Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 22. Ko da suka shiga kuwa, Inaya ta farka, sai dai ba ta iya magana, sai kallon mahaifan nata take yi. Hawaye yana zubo mata saboda zafin da take ji. Gashi kuma ta kase musu magana. Wannan yasa hankalin Asma'u ya sake ƙara tashi, ta buƙaci ganin likitan da ya duba ta. Fuskar ta cike da damuwa take tambaye shi dalilin hakan. A nan likita yake mata bayanin cewa firgita da tsoro da kuma tashin hankalin da ta shiga ne ya haifar mata da matsala, amma suna sa ran nan da zuwa gobe da safe komai zai daidaita. Jikinta kuma da sauƙi, domin sun yi nasara da sashin bai huda cikinta ba. A hankali za ta samu sauƙi, amma ana buƙatar jini leda ɗaya a ƙara mata saboda ta zubar da jini sosai. Kasancewar blood group ɗinta ɗaya ne da na abanta ya sa ba ɓata lokaci suka je lab. Asma'u da kanta ta ɗiba jinin nasu ta ba masu aikin wajen, sannan suka nufi ɗakin wanda aka ce shi ma an harbe shi garin taimakon yansu. Sun matuƙar shan mamakin ganin cewa ashe barista Safuwan ne, dan sun ɗauka ɗaya daga cikin samarin ƙauyen ne. Yake labarta musu yadda abin ya faru. Nan yake labarta musu yadda abin ya faru bayan fitowarsa gidansu barista. Barista Sham na ta yi masa dariya haɗe da tsokanarsa. Wai lauya ya rikide ya zama soja, ana ta dariya. Godiya suka yi mishi sosai, sannan suka koma ɗakin Inaya da ke kallon na barista Safwan ɗin. Ɗaya daga cikin masu sun asibitin ta kira ta ba shi kuɗi, ta ce karɓo mata madara da kuma abinci mara nauyi. Nan ta koma ta gyara wa Inaya kwanciya tana faɗin sannu. Abba Inaya, kafin a kawo ɗan abin da za ka ci jinin ka ya koma, kada in yi jinya biyu in kuma shiga uku in lalace. Dariya ya shi ma yana gyarawa Inaya hular tiyatar da ke kanta. Ya ce matsoraciya, ba ma za ki biyun ba insha Allah. Balle har ki shiga uku. A ɓangaren daji kuwa, ko da ya ji labarin cewa babu abin da ya samu waɗanda ya tura a farmaka, kuma ita ma yarinyar bata mutu ba, tana asibiti. Kiran yaran nasu ya cikin faɗa yana cewa lalle lalle su je har asibitin su ƙarasa yarinyar nan kafin asirin su ya tono. Idan ko ba haka ba duka su maido mishi da kuɗaɗensa, shashashin banza da wofi. Ogan nata na ƙoƙarin yi mishi magana. Ya kashe wayarsa yana bambami kamar harshensa zai fito. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin ogan da yaransa. Da gama shirin su kenan za su je aiwatar da aikin da daji ya sa su. Suka samu bayanin cewa an zuba jami'an tsaro ta ko'ina a cikin gari da kuma ƙauyen. Na haka sai suka fasa zuwa sai sun ƙara shirin da ya fi wannan. Sai gashi kuma daji ya kira yana masifa da wasu je su ƙarasa aikinsu. An ce yarinyar bata mutu ba, tana asibiti. Da yake amsa kowa ogan ya sa daji duk sun ji abin da ya ce, sai mamaki ya kama su. Sake kiransa ogan nasu ya har sau uku, amma ɓacin rai ya hana daji amsa. Kallon su ya haɗu da cewa maza, Alhaji fa ya ɗau zafi. Ina ga kawai mu bar shi a inda yake tunani. Dan alƙur'an sisi ba za mu mayar masa ba, ko ba za mu taɓa yarda mu je a kama mu a banza ba. Kawai mu san fi abin mu, ko ya kuka ce? Hakan ya yi oga, dan alƙur'an ko ɗazu da na fito ta can gefen gari na jami'an tsaro na samu da ƙyar na sanfe. Duk inda aka duba su ne, kuma da alama fa ba sauƙi a tattare da su. Ka san shegu ne, wani lokacin ba su san tausayi ba bare imani ko kaɗan. Suka amsa masa a tare, ɗaya daga cikinsu na faɗar hakan yayi. Daga haka suka harhaɗe ina sina suka shiga wata sabgar ta daban. Sagir ne tafa cikin mota yana tuƙi haɗe da sakin hannayensa yana tiƙar rawa tare da bin waƙar da ke tashi cikin mota. Sai kuma wasu 'yan mata da ya ɗauko a ciki sai hura iskar taba suke yi. Shewa da kuma ihun farin ciki ya saki lokacin da ya faka mota a daidai bakin dabarsu da ke can cikin wata unguwa GRA. Ƙafa ya sa ya tura murfin motar, bayan ya buɗe yana faɗin, ‘yan mata, ku yi kotu musar ranku kafin na dawo.
Za ku more yau son ranku saboda ina cikin farin ciki. Ya ciro rafar 'yan 500-500 ya jefa musu suna ta ihu, sannan ya fito cikin motar ya nufi gungun abokanansa da ke ta ihun ganinsa. Yana kaiwa wajen ya dinga ciro sinkin rafar 'yan naira 20-20 da ta 50-50 yana jefa musu suna tafewa haɗe da yi mishi kirari. Idanuwansa ne suka sauka a kan SK abokin Rais da shi kaɗai ne bai ɗaga kai ya kalle shi wa balle har ya damu da abin da yake bayarwa. Asali ma latsa wayarsa yake yi, iya kamar bai gane shi ba. Wani ihu ya haɗe da kai masa noshi da wasa a gefen kafaɗa yana faɗin, "Shege SK. Ruwa sun ƙare wa ɗan kada, wato an yi mata da gang ɗinmu ko?" Wani banzan kallo SK ya ɗago kai ya masa haɗe da maidawa ya ci gaba da latsa wayarsa. Haba baba, kawai ka manta fa an zama dai dama can gayan na Ra'is da ke jin ya ban kowa ne ya raba kanmu. Yanzu kuwa da bayanan ba gashi mun sake haɗewa ba. Da Allah malam kar ka cika min kai. Ina ruwana da shi da zaka yi min zancensa? Tare da miƙewa yana ƙoƙarin barin wajen. Zaro idanuwa Sagir ya ɗaga da baya yana cewa, "Kai, Rais ɗin ne zaka ce ba ruwanka da shi? Shege SK. Dole ka faɗa haka tunda kaga ya shiga waƙi'a yana shirin shafa ma kashin kaji ko?" Wani? Abe sai ya shafa min kashin kaji a nan ba. Da ya je ya lakato abunsa na san yayi ne? Ni fa har ƙoƙarin hana shi ne, amma saboda taurin kan siyarsa da kuma muguwar zuciyarsa ya ki saurara ta. Daga ƙarshe ma akan wannan abun da ya nemi ya maida ni ɗan iska saboda na harbo jirginsa ya watso ni a wajen motarsa kuma saman titi, dan yana ganin shi babba ne ya wulaƙanta ni. Tun lokacin nake da namar tarayya ta da shi. Nawa ya faɗa maka bar na gabas take. A da da nake ta ƙoƙarin lurar da kai ko waye shi ai watsa mana ƙasa kai a idanuwa. Yanzu da gyaɗa ta ci da gyaɗa ta ji matsa ai ka ji yadda ta ƙare ko? Wani daga cikin abokan nan nasu ya faɗa yana mai zarafar 'yan naira 50-50 ɗin a hancinsa haɗe da shakar ƙamshin su. Kai fa banza ne, abin da ya wuce ai ya riga da ya wuce. Dama ko da Rais ya gan mu tare, ko da Rais ya gan mu ai tare ya san mu da SK, don haka ba za mu guje shi ba tunda ya riga da ya ga an yi walƙiya ta haska. Sagir ya faɗa yana dafa kafaɗar SK. Daga aka suka koma suka zauna suka ci gaba da holewa da kuma hirarrakin su cikin jin daɗi. Ta haka ne Sagir da tun ba yau ba ya san kowaye SK ya sake dawo shi jikinsa. Sun jima a wajen tare kafin da wayo Sagir ya sake jan SK da hirar da sai da ya sa ya bi shi har cikin motarsa suka bar wajen a tare. Alhamdulillah, jikin Inaya ya yi sauƙi sosai ita da barista Safwan, duk da kuwa har yanzu ba a sallame su ba. Gwaggo da Wahida ma sun zo duba su, inda Inaya ta koma tamkar ba ita ce mai ciwo ba saboda farin cikin ganin Wahida da ta yi. Tana matuƙar santa kamar yadda ita ma take santa. Hakan yasa duk lokacin da za su ambaci sunan za ka ji suna faɗan Inaya ta ko kuma Wahida ta. Gabaki ɗaya haka Wahida ta haye saman gadon da Inaya ke jinya. Suna ta shirman su gwanin ban sha'awa. Da za su tafi suka biya suka dubo barista Safwan. Wahida na ganin hannunsa ɗaura a rataye da wuyansa ta ce, "La, kai ne aka ji ma ciwo?" Da yake ta ji ana faɗa a unguwa don tun ranar da abin ya faru suka koma gidansu saboda jami'an tsaron da aka ba su. Murmushi barista yana kallon Wahida haɗe da cewa, "Wahida, wai yaushe zaki daina kira na da kai ne? Ba fa suna na kenan ba. To ka yi haƙuri, zan daina cewa haka. Ya jiki?" "Na ji sauƙi. Allah ya ba ku lafiya kai da Inayata. Ya sa a kama mugayen da suka harbe ku." "Amin ya rabbi." Ɗago kansa ya suka shiga gaisa da Gwaggo, ita ma ta musu ya jiki da fatan samun sauƙi. Ne mata godiya sannan ya mai da hankalinsa ga Wahida da ke taɓa taɓan kayayyakin maganin da allura da ke wajen. Ya ce, "Me kike nema ne, Wahida?" Ya faɗa cikin wani salo da sauƙin da shi kaɗai ya san me yake ji. "Kai, wannan abin nake nema. Na gan shi a ɗakin Inayata ce, a ɗakin Inayata."
Soka mata shi ake yi kuma tana kuka idan aka soka mata. Kai ma kana kuka idan aka soka maka ne? Kamar an ce kalli ɗaya hannun nata, ya hango sirinji kusan guda biyar ta ɓoye a jikinta. Zaro idanuwan sai kafin ya ce, "Me za ki yi da shi idan ina yi?" Kawo kunnenka na faɗa ma, kan gwaggo ta yi min duka. Ta ƙarasa magana a hankali tana saitar bakinta dab da kunnensa da ya duko ya karo mata. A hankali ta raɗa mishi, "Zan kwashe su duka na je na zubar a waje saboda kada a ƙare muku. Kaga na ina ya ta nan su ma na kwashe don bana son ta dinga yin kuka. Amma kada ka faɗa, kaji?" Ta ƙare magana ɗaya nuna masa sarinjin da ke hannuwanta. Cike da jin daɗin yadda ta raɗa mishi magana ya ce, "Ni fa kina so na yi kuka?" "A'a, ba na so, shi yasa kai ma zan kwashe naka." Ta shiga tsince waɗanda ta gani a kan lokar da ke ajiye a wajen. Da yake gwagwana can gefe suna magana da Asma'u. Murmushi yana kallon tare da cewa, "To idan ban faɗa ba me zaki bani?" "Tab, ni ba zan baka komai ba. Ai dan kar a yi allurar na ɗauki. In ka san faɗa za ka yi na zube maka abin ka, kai ka sani a ta soka maka su." Ta ƙare maganar cike da jin haushi tana turo baki. Kasancewar yana jin daɗin hirar da ita da yadda take amsa masa, ba ƙaramin burge shi take ba, ya sa cike da tsokana ya soke fuska ce, "Shikenan, bari na faɗa. Kin ga sai a amshe har da na ina yake ko?" "La, kai shiru mana kana ji ta ji." Ta faɗa tare da kai hannuwanta da sauri akan bakinsa tana kallon gefen da suke. Lumshe idanuwan shi haɗe da kallon yadda toshe mishi baki tana hararsa. Ta ce, "Karfa ka cije ni, yanar kana wani buɗe bakinka. Ko ɗaya kawai ki faɗa me zaki bani ko na tona ki." An turo baki ta sannan ta ce, "To me zan baka? Ni fa ba ni da ko sisi. Ni ba kuɗi nake so ba, zuciyarki nake so, kuma so na gaske ba wasa ba. Ina so da kanki ki bani zuciyarki na haɗa da tawa, saboda tana faɗa min cewa ba zan taɓa rayuwa ba sai da ke. Zuciyata," ta faɗa tana tunanin meye ma hakan. "I, zuciya ga ta daidai setin nan irin taki." Ya ƙare magana yana nuna mata daidai inda zuciyarsa take. Tana buga da sauri da sauri. Aza hannuwan da ta yi ta ma a daidai irin wajen da tata zuciya take. Ta ce, "La, wannan abun da na ji shine zuciya? To ai ba a ganin ta balle na baka, kuma ai kana da taka, me yasa zaka ce na baka tawa?" "Saboda sai da ke tawa za ta yi amfani a jikina." Har ta buɗe baki za ta yi wata magana gogo ta ce, "To a kusarkin surutu. Mara zo mu je, kin tsare mara lafiya da tarin tambayoyinki marasa ma'ana. Wai da me kuma zaki da tarin sirinji haka a hannunki?" Ta ji Asma'u ta faɗa da karasowa inda take tsaye, ta karɓe shi daga hannuwanta ta ajiye a kan lokar da kayan maganin barista Safwan ke ajiye, tare da jan hannunta suka fita. Juyawa ta tana kallon barista Safwan da ya kafe ta da idanuwa yana jin tamkar abin masa ita. Ta ƙarasa jinyarsa, ta yi mishi gwalo haɗe da yin dariya, wai ta mishi mugunta tunda an haɗe masa duka har da na inayarta. Dariya ta bashi, shi ma ya tafe kansa tare da faɗa. Yana lumshe idanuwansa. "Yarinyar nan za ki kashe da salonki ne cike da burgewa. Maganar gaskiya ina matuƙar ƙaunar ki haɗe da burin mallakar ki a matsayin matata kuma uwar 'ya'yana. Madalla da Allah da ya ƙaddara haɗuwar mu da ke a rayuwa. Na tabbata zan samu farin ciki mai ɗorewa idan na ƙarasa rayuwata ƙarƙashin inuwar kulawarki." Habu da kuwa tun ranar da abin ya faru bai sake buɗe shagonsa ba, haka kuma bai kuma fitowa daga gida ba, sai dai ya narke wa tunanin tuwa akan ba shi da lafiya. Amma kallo ɗaya za ka yi masa kasan babu ciwon da yake tare da shi, sai na ɗan banzan tsoro da ya cika mashi jiki. Musamman idan ya tuna da ƙarar harbe-harben da aka ta yi ranar, har gudawa ya yi. Ya zagaya ban ɗaki ya fa ƙirga. Haka kuma ba ƙaramin tashin hankali yake ji ba ganin 'yan sandan da ke kaiwa da komowa a ƙofar gidansa. Malam Shehu ma dai abin ya ɗan ɗaga mashi hankali a ranar da abin ya faru. Amma daga baya ya samu nutsuwa sosai, musamman da ya ga an kawo masa 'yan sandan da za su kula da shi da kuma iyalansa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce kawo kamar kullum Mama da nake cewa a yi saurare lafiya.